Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna maka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai take nuna maka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Ko kuma kai ne namiji saurayi, kana da budurwa kuna soyayya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ka dawo da ita gare ka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da ita, tana son ka, kana son ta, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirri. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai kana da budurwa, son ta kake yi da aure, son aure kake mata, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka, ka yi wannan sirrin akan budurwarka ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, kuma sai ka samo icen lalle. Idan ka samo icen lallen nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda amma da icen lalle. Za ka an buɗe abubuwa guda biyu. To za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa, kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan sai ka ajiye ta. Za ka bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne.
Sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala nan sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta a saman carbinka, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisi na fiya bana da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin makisi na fiya bana ɗin 900. To ana yin sa ne kullum 900 tsawon kwana 9. Yau 900, gobe 900, jibi 900, gata 900. Da haka ne sai ka yi kwana 9 kana yi, amma ba a fashi. Kuma duk lokacin da za ka yi sai ka yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin za ka karanta. Kullum za a yi shi 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa sai ka tona rami ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka sai dai maganar aure da yardar.